Mugun Ƙulli, Episode 18, Episode na 18. Jabir ya ci gaba da cewa, to ina so ki riƙa hango ki ke kaɗai a gidan Jabir, daga ke sai su Haidar da Mimi idan sun zo. Ta ƙanƙame shi, na yadda da kai, dama da kai na yadda baban Haidar da Mimi. Ya lakace mata hanci. To, a ɗaya ɓangaren kallon da Alhaji Aliyu Sabo ya watso wa matarsa ne ya kaɗa hantar cikinta, ta yi ƙasa da kai gabanta na faɗuwa, ya auno mata harara kafin ya buɗe baki murya a zafafe, to, kina ina har ta fice baki sani ba? Wallahi babu inda nake, kawai dai ina jin ko gidan su Rahina ta je. To, ai sai ki je ki kira min ita. Ta fita da sauri ta nufi gidan su Rahina da fatan ta ga Hindun, sai dai komai kama da ita Rahina ba ta gani ba. Oh, ni Hafsatu, na tsinci alheri, tawa ta same ni. Da haka ta baro gidan su Rahina ta sanar da shi ba ta can. Ya dube ta da duban rashin yadda sannan ya ce, kin kira wayar ta kin ji? A'a, ta faɗa da sauri. Ta koma ɗaki ta kira wayar Hindun amma a kashe. Ta dawo ta sanar da shi wayar ta a kashe. Ya ɗauko tashi wayar ya soma kiran wayar Hindu, shi ma dai ya ji ta a kashe. Ran Alhaji Aliyu a ɓace ya ce, wato yarinyar nan guduwa ta yi saboda na ce ba za ta taɓa komawa gidan mayaudarin yaron nan ba ko? Ta ce, a'a Alhaji, ba za a iya gane manufarta ba sai an ji ta bakinta. Ka yi mata uzuri har ta dawo don bana jin Hindu za ta guje mana. Ya yi shiru kamar bai ji abin take faɗa ba. Zaidu ya yi sallama ya shigo. Alhaji Aliyu ya dube shi ya ce, zo nan Zaidu. Ya iso gaban shi tare da durƙusawa. Gani baba, ya faɗa murya a sanyaye. Alhaji ya ce, tashi ka shiga ɗakin Hindu ka gani ta ɗauki kayanta ko bata ɗauka ba. Zaidu ya miƙe ya shiga ɗakinta ya duba, bata ɗauki komai ba. Ya dawo ya sanar da shi bata ɗauki komai ba. Hajiya ta ce, dama na faɗa maka Alhaji zai yi wahala Hindu ta iya guje mana, mai yiwuwa wani wurin ta tafi wanda ba ta so a sani. Zaidu ya dubi iyayen nashi ya ce, baba neman ta ake yi? Hajiya ta ce, i ta fita ne har yanzu ba ta dawo ba. Ya dubi Hajiyar ya ce, a'a Hajiya, ni na ganta a motar Jabir sun tafi, sai dai ban san inda suka tafi ba. Alhaji Aliyu ya dubi Zaidu, ka ce ka ganta a motar Jabir? Zaidu ya ce, eh, tun ɗazuma da rana. Ya so kaɗa kai, kin ji ko? Kin ji abin da Hindu ta yi min ko? Wato ta bi tsinannen mijinta ta zaɓe shi fiye da mu. To shi kenan, ai ta yi daidai, ta je tunda ta zaɓi namiji a kan iyaye, ina nan Hindu za ta same ni. Hajiya ta soma ba shi haƙuri, ka yi haƙuri don Allah, kar ka zurfafa da al'amarin nan, ka yi haƙuri don Allah, akwai ƙurciya a tare da ita, in ban da ita da ƙurciyarta yaushe kike fifita miji a kan iyaye? Ki bata, ai tana jin shi mijin ya zarce mata iyayen, da ba haka ba to da bata tozarta ni ba, ta watsa min ƙasa a ido ba. Ni na ɗauka yadda na nuna ba na son ta da yaron nan za ta goya min baya, ashe kware min baya za ta yi, to ta je Allah ba ta sa'a. Ita dai Hajiya da ta ga ya hau sosai sai ta kame bakinta don kar ya juyo a kanta. Ya shiga ɗakin shi yana ta kiran wayar Hindun amma shiru. Hajiya ta dubi Zaidu ta ce, tun yaushe ka ganta a motar Jabir ɗin? Ya ce, tun misalin 12:30. Ta ce, tun me yasa baka sanar da ni ba Zaidu? Hajiya, gani na yi fa mijinta ne, kuma kin san ni babu ruwana da shiga harkar da ba tawa ba. To amma ko da yake mijinta ai ka san takunkumin da babanku ya ɗora mata ko? Yi haka ne Hajiya, sai dai magana ta gaskiya baba yana tsanantawa mijin Hindu. Ya yi mishi kuskure ya kuma ba shi haƙuri, kamata ya karɓi uzurin shi. Amma saboda Allah Hajiya, Allah fa muna saba mishi mu kuma roƙe shi ya yafe, to amma banda baba, in dai baba bai son ka to ka shiga uku. Don haka ni Hindu ta min daidai wallahi, ai mijinta ne, kuma tunda tana son mijinta yana son ta sai a ce dole sai sun rabu. Ni ko da a ce shawara zan bata, Wallahi cewa zan yi ta bi mijinta kawai, kuma da na san bin mijinta ta yi, wallahi da ban faɗi na ganta ba. Hajiya ta bi Zaidu da ido akan abin da ya faɗa, wanda shi ne gaskiyar, sai dai babu damar a faɗa. Amma dai duk da haka ita Hindun bata kyauta ba, ko babu komai ai ta sanar da ita kafin ta tafi. Gashi ta ja har ran mahaifinta ya ɓaci. Don haka ta yi ta buga lambar Hindun don ta ce mata ta dawo ta ba mahaifinta haƙuri, amma wayar a kashe. Bisa dole ta haƙura zuwa safe ko kuma zuwa lokacin da za ta buɗe wayar, amma fa ta ɓata musu rai matuƙa gaya. Ba ita ce abin ji ba, a babansu da baya ɗauka al'amura da sauƙi, don haka ta soma addu'ar Allah ya ba shi haƙuri kawai. To Jabir kuwa ya yi shirin wucewa zuwa aiki bayan sun gama karin kumallo. Ya dube ta, "To, ni zan wuce aiki, ina so idan na fita ki rufe ƙofar, sai ki kunna talabijin ki ta kallo, in ya so idan na dawo sai in sa makulli in buɗe. Kin ji, Maman Haidar?" "To shi kenan, Allah ya tsare mun kai." "Allahumma amin, amaryata." Ta mai da kallonta ga talabijin. Hankalinta ya tafi a talabijin, sai ta tuna wayar ta babu caji, gashi tana son kiran Jabir ta ji yaya ya isa ofis, don haka ta jona wayarta a caji. A take ta kunna don ta kira shi. Tana kunnawa kiran baban suna shigowa. Da sauri ta saki wayar tamkar ta ga kunama. Ta bi wayar da kallo, gabanta na harbawa, har wayar ta tsinke ba tare da ta daidaita da numfashin da ke mata barazana ba. Can aka sake bugowa, shi ma bata ɗauka ba. To ganin babu ranar daina kiran yasa ta yi shahadar ɗagawa. "Baba, barka da asuba." "Kin ci gidanku ke da barkar. Aka faɗa miki na rasa mai gaishe ni ne da zaki kwaso min banzar gaisuwarki? Ni zaki tozarta, Hindu? To na gode da sakayyar da kika yi mu. Sai dai ina so ki sani, tun da har kika zaɓi Jabir a kaina, to ki riƙe shi. Tun da har kina jin ya fi ni, to na bar wa Jabir ki. Daga yau ki riƙa kallon Jabir a matsayin ni, ni da gidana kuma ki shafe mu daga babin rayuwarki. Idan ko kika yi gangancin zuwa inda nake, to Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru. Kafin ta samu abin cewa har ya tsinke wayar shi. Kuka ya rikito mata, ta soma yin abinta, inda ta yi saurin bin sahun baban, amma kiran duniya ya ƙi ɗagawa. Da sauri ta rubuta mishi saƙon text na neman gafara ta tura mishi, sai dai ko minti 5 ba a rufa ba da shigar saƙon kiran shi ya shigo wayarta. Da yi saurin ɗagawa. "Ka yi haƙuri baba, don Allah." "Kada ki sake kiran layina, idan ko kika yi hakan ina rantsuwa da Allah zan kwashe miki albarka. Ko hanyar da na bi bana so ki kalla." Ɗip ya datse wayar. Ta rushe da kuka, kuka ko mai ban tausayi da dana sani. Ta sani idan baban ya hau babu wanda ya isa ya tarbo shi bare ya bashi haƙuri ya sha. Sai ta ji dama ba ta yi abin da ta yi ba, me yasa ta yi haka? Kai tsaye zuciyarta ta ba ta amsa da so. Tabbas so ya rufe mata ido har ta yi abin da mahaifinta ya ɗauki zafi a kanta. Anya ba ta tafka kuskure ɗaya tak mai ban haushi ba. Ta yi ta rusa kuka har Jabir ya iske ta a haka. Jabir ba ƙaramin kaɗuwa ya ba ganinta tana kuka. Da sauri ya isa gare ta. "Me ya faru, Hindu? Faɗa min don Allah, me ke damunki? Ko ba kya jin daɗi ne?" Ta kaɗa mishi kai. "Baba ne ya kira na ya ce babu ni babu shi." Ta ƙara rushewa da wani sabon kukan. Ya zuba mata ido yana jin tausayinta kafin ya soma rarrashinta. "Ki yi haƙuri Hindu, soyayya ce ta ja mana, amma insha Allahu baba zai yafe mana. Ni ne na ja miki Hindu, da a ce ban yi abin da na yi ba, to da baba bai ce miki haka ba." Ta dube shi, ganin hawaye idon shi ya sa ta takawa nata burki, ta soma share mishi nasa hawayen kafin ta soma magana. "Ka yi haƙuri Jabir, ba laifinka ba ne, laifina ne da na yi abin da baba yake kallonka a matsayin maƙaryaci kuma mayaudari. Ni ban taɓa kallonka da abu ɗaya a cikin biyun nan ba, har ga Allah ban saɓa mishi ba don na biyo ka. Zan je in ba shi haƙuri duk da ban yi mishi laifi ba."
Ya ce duk da haka mun yi mishi laifi, amma insha Allahu zuwa Juma'a za mu koma gida. In ya so sai ki je ki ba shi haƙuri, ni ma idan na ga babu wata matsala a zuwa ba shi haƙurin to zan je in taya ki ba shi haƙurin. Haka yi ta rarrashinta har ta saki komai ko don hankalin Jabir ya kwanta, saboda ta ga gaba ɗaya shi ma ya shiga damuwar. Ranar Juma'a suka baro otal suka iso gidan Hajiya, ta tarbe su da munna tare da yi musu barka da hanya. Har ga Allah Hajiya ba son Hindu take ba saboda cin zarafin Jabir da babanta yayi, amma ko da wai bata bari Hindun ta fahimci hakan ba. Don haka Hindu ta yaba da karamcin Hajiyar. Bai faɗa wa Hajiyar takun sakar da ke tsakanin Hindun da mahaifinta ba gudun ƙaruwar matsala. Sai dai ita Hajiyar ta yi mamakin yadda ta gansu a tare alhalin an ce mishi takardar sakin aurenta ake buƙata. Ba ta yi mishi magana ba, shi ma bai mata ba. Sai da dare ya yi Hajiyar ta dube shi, to ya kamata fa ku zo ku wuce gidanku tunda magariba ta kawo jiki. Ya ce ai Hajiya a nan za mu zauna saboda gidan can ya fita a kaina saboda abin da ya faru. Tunda da akwai Safiya ɗaki to zan kwasu kayan Hindu in maido su nan. Hankalina zai fi kwanciya idan na ga Hindun tana tare da ke. Hindu za ta fi samun natsuwa a tare da ke Hajiya. Amma fa ki yi haƙuri don Allah idan har hakan bai miki daɗi ba. Hajiya ta kaɗa kanta saboda ita kanta ta gamsu da uzurin nashi ko don gudun a sake kwata abin da ya faru. Ta ce babu komai, ku dawo nan ɗin, ni ma ba zan so ku sake komawa gidan can ba, sai dai a yi ta haƙuri da nusarwa, shi zama irin wannan sai an fai haƙuri da kawar da kai. Ya amsa a ladabce, ta sake duban shi akan son tambayar da take so ta yi mishi. Dama ina so in ji yadda aka yi Hindu ta dawo gare ka bayan ubanta ya ce maka takardar sakin aurenta yake buƙata. Jabir ya kwashi labarin komai ya sanar da ita har zuwa inda baban Hindun ya kira wayarta. Hajiya ta yi shiru cikin rarrabe fari da baki kafin ta rangwadar da kai ta ce, to Allah ya kyauta, amma ni na rasa abin da kai wa uban yarinyar nan Jabir da baya son ka da yar shi. Banda Allah shi ya san abin da ya ɓoye da duk nacinka sai ka rabu da yar shi. To ba zan yi shishigi da shiga hurumin Ubangiji ba, ina yi muku addu'a Allah ya muku zaɓi mafi alheri. Ya amsa da amin tare da bawa Hajiyar haƙuri saboda ya ga ta haura da yawa. To da haka suka yi zamansu inda Hindu take matuƙar girmama Hajiya, ko aiki Hajiya ta fara to Hindu za ta karɓe ta yi. Tun Hajiya ba ta saki jiki da Hindu ba har ta gane tsabar karamci irin na Hindun, kai sai ya zama ma Hindun ta mayar da Hajiyar tamkar Hajiyarta, inda ta kira Hajiyarta akan ta roƙa mata baban da ya yi haƙuri akan abin da ta yi mishi. Hajiyar ta sanar da ita babansu fa ya yi fushi mai tsanani, don haka ta yi haƙuri ko gidan kar ta zo har sai ya huce. Da haka Hajiyar ta kwantar mata da hankali har ta rage damuwarta. To cikin ta wata 9 daidai ta haifo ɗanta namiji, inda Hajiya ta shiga kimtsa su ita da jaririn. Azima ta kira wayar Jabir ta sanar da shi Hindun ta haihu. Bai ko kwana ba ya iso, ya haɗa Hindun da jaririn ya rungume, ya dube ta, sannu maman Haidar, kin biya ni, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Ta dube shi, ka bani tsanin shiga aljannar? Da sauri ya ɗaga ƙafar shi, taho maza ki shiga, in dai aljannan mace tana tafin ƙafar mijinta to ni na yarje miki, taho ki shiga. To ranar suna yaro ya karɓi sunan baban Hindu Aliyu, inda ya soma kiran shi da Haidar. A kuma daidai wannan lokacin ne ya haɗa ginin gidan shi a nan baya da su babu nisa. Gida ne na kecire ni da shiga tsara, saboda a yanzu Jabir yana sahun masu kuɗi, don haka suka koma sabon gidansu inda ya aji mai gadi da matakan tsaro. Ya dubi Hindu, ina ga zan nema miki mai aiki saboda kar ɗawainiyar ta yi miki yawa ko? Ko ya kike gani maman Haidar? Ta yi far da ido kafin ta ce, a a na yafi 'yar aikin nan Jabir, babu komai, zan iya yin komai da kaina. Ya dube ta, saboda me Hindu? Saboda kai, ta ba shi amsa. Ni kuma? Ta ce, eh, saboda ba na son wata mace ta riƙa kallon ka ko ma ta yi maka magana, shi yasa kawai ba zan karɓi wata mace a matsayin 'yar aiki ba.
Ya zuba mata ido yana mamakin kishi irin na Hindu. Lalle ba ta ɗauki al'amarin shi da wasa ba. Ya dira Haidar da ke hannun shi akan gadon shi, ya riƙo hannunta ya dubi idonta. Kin yadda da ni, Hindu? Ta ce, na yadda da kai Jabir, ka riƙe wannan a ranka. Ya ce, to in dai kin yadda da ni, ina so ki ƙaddara in dai kin taɓa ganin inda aka haɗa mutum biyu a kabari ɗaya, to ke ma za ki zauna da kishiya. Idan ko har aka san hakan ba a haɗa mutum biyu a kabari ɗaya, to tabbas babu ke babu kishiya, in dai har kowane mutum kabarin shi daban.